Al'umma na faɗin duniya baki ɗaya ne muku fatan alkhairi. Ina gaida kowa da kowa. Na fito ne a gurguje zan yi tsokaci akan wannan baiwar Allah, wato Zee Diamond da bata da lafiya. Hakika Zee Diamond bata da lafiya, wanda duk yace Zee Diamond tana da lafiya yayi ƙarya. Ni ga nauce ba jiyau ba. Sannan na ga kaman wata wane ne Suri Zee Suri, na ga Umma Shehu sun fito sun yi sharhi akan Zee Diamond cewa tana kwance ma bata da lafiyan, wai ta yi birthday. Ta ya za a yi ta yi birthday matar da zuciyarta da ƙyar ma take magana? Ta ina ta fito ta yi birthday ɗin? To duk dai hasada ga mai rabo an ce taki ne. Ta abin da kuka yi don kanku, in kun faɗi gaskiya akan ta dan kanku, in ma kun faɗi ƙarya akan Zee Diamond to dan kanku. Abin da nake so in jawo hankalinmu akan wannan cuta ta Zee Diamond, yan Kannywood sun yi bakin yin su, domin ni na kira Fauziya na kawo mata wannan tsokaci, kuma da yawa daga cikinsu da ta ɗora sun ba da tallafi. Shaba ya je har gidanta, TY Shaban ya mata bidiyo, shi ma kuma ya ɗora. Kuma a wayannan ɓangarorin ta samu tallafi da dama. Dan ta kira ni ta ce min, "Anti Zara uba na iya magana," ta ban mahaifiyarta, ta ce ta samu 1,800,000 a ciki ma. Ga ta nan za a yi hoton menene za a yi mata ko hoton wani abu ne a ciki daga cikin kuɗin. Aminu Saira ya bata, Ali ya bata, a su Dan Small, su wannan Dan Small ma ban san iya adadin taimakon da ya mata ba. Aminu Saira ya mata, sannan akwai Sheikh Isa Alolo. Kai, yan industry da dama dai sun taimake ta, don wasu ma baka sanin sanda suke bata, amma duk wanda ya bata kuɗi a cikin industry sai ta kiran ta ce, "Anti Zara, uwa ne ya turo min kaza." Don haka da Allah yan industry wanda suka ji magana bata musu daɗi ba su yi haƙuri. Bata fito ta baku ta yi godiya ta bayyana farin cikin ta ba, sakamakon wallahi ba ta iya magana, likitoci sun hana ta. Zee Diamond tana buƙatar taimakon ku har yanzu, domin miliyan kusan 35 ake nema, har yanzu babu cikakkiyar miliyan 10 a ƙasa. Wannan shi ne gaskiyar lamari. Zee Diamond tana buƙatar tallafin musulmin duniya baki ɗaya. Duk wanda Allah ya ba wa iko, in ya ga zai taimaka mata, ya taimaka mata. Wanda Allah ya ba iko, idan baka da iko, ko da addu'a ka taimake mu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma mu dinga yi wa juna uzuri, saboda ita lafiya uwar jiki ce. Kuma ciwon nan ba rawa ta yi ba, zagin Allah ta yi dora mata ba. Kai kuma da kake yawo da lafiya, ba rawa kai Allah ya barka da lafiya ba. Don haka wannan aya ce, hadisi ne. Idan ka kula, ka kula da kanka. In ka taimake ta, ka taimaki kanka. Idan baka taimake ta, baka taimaki kanka ba, domin me? Kai baka san inda taka za ta zo maka ba. Don haka dan Allah mu dinga yi wa juna uzuri. Kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya baku ikon tallafa mata, ku taimaka mata. Salamu alaikum.